Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata hanya ce mafi sauƙi wadda kowa zai iya yi domin samun soyayyar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Ko muna sane, idan Allah ya so ka, magana ta ƙare. Domin Allah yakan sanar da mala'ika Jibrilu cewar ina son bawa na wani saboda dalili kaza, dalili kaza. Shi Allah shi ya san dalilin, wala Allah dan abin da kake aikatawa ne. Idan Allah ya so ka, ya sanar da mala'ika Jibrilu cewar Allah yana son ka, sai mala'ika Jibrilu ya sanar da mala'ikun sammai gaba ɗaya cewar Allah yana son bawan shi wani, ku so shi. Sai su mala'iku ɗin nan su kuma sai sanar da mala'ikun da ke ƙasa cewar Allah yana son bawan shi wani, ku so shi. Sai ku ga mutum ya samu yarda Allah, ya samu cin nasara, ya samu karɓuwa, ka samu dacewa a cikin lamuranka baki ɗaya. Ta wace hanya ce ake idrakin irin wannan samun soyayyar Ubangiji Subhanahu wataala? Shine ta hanyar yawaita roƙon Allah. In dai kana son Allah ya so ka, yawaita roƙon shi, yawaita addu'a. In ka riƙe wannan, za ka samu son Allah, za ki samu son Allah.
قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
قل ما يعبأ بكم ربي, ka ce ما يعبأ بكم ربي, Ubangiji na ba ruwan shi da ku, لولا دعاؤكم, in ba domin addu'o'inku ba. Ashe إذا ترك العبد الدعاء يغضب عليه, yayin da bawa ya daina roƙon Allah, sai Allah ya hushi da shi, baya son sa.
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
فذكر بالقرآن, ka yi zikiri, ka tunatu da Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, jawo shi kusa da kai ga wanda yake jin tsoron ƙyacewa Ubangiji. In dai kana jin tsoron ƙyacewa Allah, ya irin ba ruwan shi da kai ɗin nan, a yi ko oho da kai ɗin nan, riko da Alƙur'ani. Kana riƙe Alƙur'ani. Kwanan nan na ga ɗaya daga cikin jagorori yana cewa tun da aka kama shi ko aka tsare shi, baya da wani abin yi banda me, banda karanta Alƙur'ani mai girma da su azumi. Bai samu kusancin Ubangiji ba, bai samu mafita ba. Su duk wanda ya riƙo da zikirin Allah da addu'a da Alƙur'ani, za ka samu son Allah.
السلام عليك يا رسول الله.